Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Yau kamar kullum Nani ta shirya Hidaya school, Momi ta yi dropping nata. Tun daga ranar ba su kuma samun misunderstanding da baby ba. Sometimes ma tare da ɗan Moha suke zuwa class na Hidaya su yi breakfast tare. A cikin ƙanƙanin lokaci baby ta shaƙu da Hidaya har class nasu sometimes Hidaya na zuwa in su ba su samu zuwa nata ba. Hakan ba ƙaramin daɗi yake yi wa ɗan Moha ba. A gida kuwa Alhaji SU na zaune a garden shi kaɗai da yake Momi ta tafi asibiti. Alhaji Lawal ya shigo, ya tashi ya yi welcoming nasa, suka koma garden, yasa aka kawo masa snacks da drinks, suka gaggaisa, sai tattaunawa suke akan rayuwa. Alhaji Lawan ya ce, "Dan uwa, na je ka buɗe gun sai da mota da kuma wata kamfani a Abuja. To a gaskiya ina mai taya ka farin ciki, Allah ya ƙaro arziki mai albarka." Alhaji SU ya ji daɗi sosai, ya amsa da amin. Sai kuma Alhaji Lawan ya shiru. Hakan ya sa Alhaji SU tambayarsa ko lafiya, ya ce
Shiru. Alhaji SU ya tambaye sa ko lafiya, ya ce, "A'a, ba komai, kawai mutuwa na tuna. Alhaji SU, ina yau zan faɗi in mutu, ka kula min da iyali da sana'a, saboda kai kaɗai na yi trusting a duniyar nan and no one else, not even my blood brothers." Alhaji SU ya ce, "Haba ɗan uwa, ka bar zancen mutuwa, insha Allah ma ba za ka mutu ba." Alhaji Lawan ya yi murmushi sannan ya ce, "Ai ba wanda ya san ran mutuwan saballe na wani tsab. Zan iya fada in mutu a yau, ni dai abu ɗaya nake buƙata a gunka, kawai ka riƙe min da iyalina. Ka min haka to ka gama min komi. Ni na manta nima da na taho da files na kamfani na in yi signing maka in case." Kafin ya karasa Alhaji S ya yi interrupting nasa by saying, "Alhaji Lawan, dan Allah ka bar maganan nan, ba za ka mutu ba fa, insha Allah muna nan har auren yaranmu." Alhaji Lawan ya ce, "To shikenan ɗan uwana, kamar baka son riƙe min amana ne. Ni dai a iyaka zama na da kai na so ka tsakani da Allah, ko da a yau a ce ka faɗi ka mutu, wallahi zan kula maka da duk abin da ka tafi ka bari. Why is it hard for you to see zaka min haka ni ma?" Alhaji SU ya taso ya dafa sa sannan ya ce, "Ko kaɗan ɗan uwa, kamar yadda ka ce zaman tsakani da Allah kake yi da ni and you are willing to take care of my family and all ko da bayan raina, to wallahi ni ma haka ne, zan riƙe maka amanan duk abin da ka bari. Kawai dai ka bar faɗin zaka mutu ɗin nan, kana sa ni feelings uncomfortable. You have my words." Ya gama magana da murmushi. Alhaji Lawan ya ce, "Na ji daɗin maganan nan naka dan uwa, Allah bar mu tare." Alhaji S ya ce, "Amin." Haka da suka yi ta hira rayuwar mu na yau da kullum, sai dawowan Hidaya. Alhaji Lawan ya ce zai tafi, Alhaji S ya raka sa. Yana isa gida ya wuce ɗakinsa, wata dariyar mugunta ya saki. "Haha, Alhaji S kenan, my plans have just begun. Arzikinka sai ya dawo hannuna, mark my words." Ya ɗage gira ɗaya. Hidaya na zaune akan tebur nata tana assignment. Nani ta shigo da telefon ta ce, "Gashi dan Muha na son miki magana." Ba tare da bata lokaci ba Hidaya ta amsa ta sa a kunne. "Hello dan Muha." Ya ce, "My baby, ya kike?" Ta amsa da lafiya a taƙaice, da yake Nani na tsaye akan ta. Dan Muha ya ce, "What are you doing now?" Ta ce, "Assignment fa, I got to go." Dan Muha ya ce, "Wait please, ina Hidaya?" Ta riga ta yi cutting off call ɗin. A hankali ya ce, "I love you, my Hidaya." Sannan ya ijiye wayar. Nani ta tsaya kallonsa.
Yau ma kamar kullum, Nani ta shirya Hidaya school. Around 9 a.m. Daddy ya tashi ba lafiya, da ƙyar yayi wanka ya breakfast. Daga nan ya ce zai ɗauki abu sai hannunsa ya kasa, haka in ya ce zai yi magana ma da ƙyar. Daga ya ce zai yi tafiya sai ya faɗi. Duk Nani ta kiɗime ta rasa me ke mata daɗi. Mummy ta kira a waya ta gaya mata halin da ake ciki. A gigice ta bar duk abin da take yi ta ƙaraso gidan. Tana ganin Daddy idanuwanta suka cika da hawaye, ta ƙarasa kansa. "Habibi, me ya same ka? Ni na barka lafiya ƙalau jiya. Don Allah ka faɗa min menene ya faru da kai. Nani, kin ba su wani abu ne?" Da ƙyar Daddy ke magana ya ce, "Bar kuka don Allah. I'm gonna be fine." Ya gwada share mata hawaye amma ina, ya kasa. Hannunsa ya ƙi ɗaguwa. Mummy sai kuka, da ƙyar ta kira family doctor ya taho. Kamar ta minti 30 ya yi duk wani possible test da ya kamata ya, amma ina, ya kasa figuring out me ke damun Daddy.
Nan fa hankalin Momi ya kuma tashi, ba abin da take yi sai kuka. Nani na lallashinta. Da ƙyar ta yi shiru ta ce wa Dr. Yusuf, "Dakta, me kake nufi da baka san me yake damun mijina ba? Kana nufin baka iya aikin ka bane ko meye?" Dr. Yusuf ya ce, "Not at all, ma'am. Na yi duk abin da ya kamata in yi. There's only one possible answers." Momi ta ce, "Tell me, menene?" Dr. Yusuf ya mata body signal da alama ta bi shi waje, bai son Daddy ya je. Sun kama hanyar fita kenan Daddy ya ce, "My dear," sai kuma ya shiga tari. Momi ta yi kansa, "Try not to talk, please." "Sorry, ina zuwa yanzu nan." Ta miƙe. Daddy ya kamo hannunta, da ƙyar ya iya faɗin, "Ya gaya miki maganan a nan idan." Momi cike da hawaye ta ce, "Dr. Yusuf, say to both of us," ba tare da ta kalli direction nasa ba. Hakan ya sa Dr. Yusuf ya karaso cikin ɗakin ya ce
Hakan ya sa Dr. Yusuf ya karaso cikin ɗakin ya ce, "Alhaji, I'm not so sure, amma ina ga kamar ALS disease ke ƙoƙarin kama ka. Wannan abu ya fi ƙarfi na, you have to see someone better than me. Dan ni karatu na bai kai can ba." Salatin Momi kawai ake ji a ɗakin. "Me kuma ALS disease? Tell me, Dr. Yusuf." Dr. Yusuf ya ce, "I'm not so sure, ma'am. Sai sa an ce ku je ku ga consultant ya muku all possible test da ya kamata." Mami ta goge hawayen fuskar ta sannan ta ce, "Yes, for sure za mu je, amma before then ka gaya min me wannan ALS disease." Dr. Yusuf ya ja numfashi sannan ya ce, "Shi wannan ALS disease ne da ke affecting nerve cells, progressively yake affecting nerve cells na brain da na spinal cord. In har ba a yi immediate treatment ba, haka zai ta cinye nerve cells har ya kai ga rashin magana ko cin abinci ko ɗauka da ijiye abu ko kuma numfashi and other voluntary movement. Also yana sa faɗi sometimes, kamar in mutum yana tafiya kamar sai ya faɗi shi kaɗansa. Shi wannan cuta may be inherited, wani sa'in kuma Allah na jarabtar bawa ne da shi, ba sai gado ba. Ba a cika samun sa ta nan sosai ba, an fi samun sa ta can gun Turawa kuma." Sai kuma ya shiru ya kasa ci gaba. Idanun Momi cike da hawaye, saura kuma ambaliya a fuskar ta, ta ce, "Kuma me, dakta? Kar ka ji komi, cuta ai ba mutuwa ba ce. Tell us, please." Dr. Yusuf ya ci gaba, "In har ya tabbata a jikin mutum, bai wuce 20 years zai mutu. That is if bai ci jikinsa ba kenan. Some die in 3-5 years time. In kuma ya ci jiki sosai, dole a nema ma mutumin ventilatory support don taya su numfashi. Abinda na sani game da ALS disease kenan. Allah ba Alhaji lafiya." Momi ta ce, "Amin dakta, na gode. So kana ga akwai consultant da zai iya mana wannan test din ya tabbatar mana da komai a asibitin ku?" Dr. Yusuf ya gyaɗa kai da alamun i. Momi ta ce, "To masha Allah, na gode." Ta tashi ta ɗauko jakarta ta ciro card nata ta mika masa. "Please ka ce ya kira ni." Dr. Yusuf ya amsa ya fice. Momi ta bi bayansa. Toilet na ɗayan ɗakin ta nufa ta rufe kanta ta sha kuka kamar ba gobe. Tunanin rayuwa ba da habibinta kawai take yi, ga yadda Hidaya ke son daddynta. Da ƙyar ta wanke face nata ta fito ta koma ɗakin Daddy, ta same su har yayi bacci da yake Dr. Yusuf ya masa allura. Ta kwanta a gefensa tana tunani har bacci ya awon gaba da ita. Lokacin tashin sa Hidaya na yi, direba ya je ya ɗauko ta. Suna isa gida ta wuce ɗakin ta ta canza kaya, ta sauko ta ci abinci, sannan take tambayar Nani, "Daddy yana gida ko ya fita?" Nani ta ce, "Daddyn kina nan Hidaya, sai dai bai da lafiya." Hidaya ta miƙe tsaye, "Daddy bai da lafiya? Nani, tell me." A joking. Kafin ta ji amsar Nani ta ruga a guje ta nufi ɗakin Daddy, ta gansa kwance da shi da Momi. Ta ƙarasa kansa tana jijjiga shi, "Daddy, na san bacci kake yi, amma lafiyar ka kalau ko? Wasa na ne take man, na sani." Momi ce ta jiyo ta tashi, "My princess, yaushe kika dawo? Daddy na bacci, bar shi kin ji." Hidaya ta fashe da wani irin matsanancin kuka. "Mommy, tell me Daddy is not sick. Antinmu ta gaya mana sickness often lead to death. Ba na son Daddy na ya mutu." Ta rungume shi tana kuka. Momi bata san sanda ta fara kukan ba, ita ma ta yi hugging nasu all ta ce, "Daddyn ki ba zai mutu ba, kin ji Hidaya? Ciwon kai ne kawai ke damun sa, ya sha magani yana bacci. An jima kaɗan zai tashi, so worry not, okay?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Momi ta ce, "Yawwa, my princess." Wayar Momi ce ta yi kara, tana duba ta ga new number. Jikinta ya bata dakta ɗin da Dr. Yusuf ke son haɗa su ne, inda ba ta son picking call ɗin a gaban Hidaya. Sai ta wayance ta ce, "Je ki kwanta ki huta, kin ji ko?" Hidaya bata yi gardama ba, ta tashi ta fice ta jawo ƙofa, amma sai ta ki tafiya, ta laɓe tana sauraron Momi. Ta ɗaga waya, "Hello." Me ce ce? Dr. Amir speaking. Suka gaisa da Momi, yake gaya mata test ɗin kawai zai iya yi.
Ya tabbatar masu ko Daddy na da ALS disease ko bai da, amma ba zai iya treating nasa ba, dole su je abroad a basu immediate care. Mommy ta share ƙwallon da ke ƙoƙarin fito mata, sannan ta ce, "Doctor, please, is the disease a deadly one? Ba iya surviving nasa?" Doctor ya ce, "It depends, amma gaskiya it is rare." Mommy ta ce, "To, na gode, yaushe za mu zo?" Dakta ya gaya mata su zo gobe kamar war haka. Ta yi godiya sannan ta katse wayar. Hidaya ta ruga upstairs da gudu, tana isa ɗakin ta ta faɗa kan gado, kuka take yi sosai har Nani ta shigo bata sani ba. Nani ta kanta, "Mommy's princess, why are you crying?" Hidaya ta dago jajayen idanuwanta ta ce, "Daddy bai da lafiya, Nani. Na ji Mommy na waya da wani dakta tana tambayansa ko ciwon is deadly. Please ki faɗa min gaskiya, what is going on? Daddy na zai mutu ne? Please, Nani." Ta kuma fashewa da wani irin kuka. Nani ta jawo ta jikinta tana jijjiga ta. "Daddyn ki ba zai mutu ba insha Allah, Hidaya. Just ki sa ka sha addu'a, kin ji?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Nani ta ce, "Yau yanzu kwanta ki bacci." Ta yi mata kiss a goshi, ta jawo bargo ta rufe ta da shi. Sannan ta fice. Tana sauka suka ci karo da Momi. Nani ta ce, "Ya jikin Daddyn, Hidaya?" Momi ta ce, "Yana bacci. Ina Hidaya?" "Tana ɗakin ta ne." Nani ta ce, "Yanzu na kwantar da ita, sai kuka take wai Daddyn ta zai mutu. Dad ta ji ki a waya kina faɗa." Momi ta ma rasa na cewa, hawaye ne kawai suka fara bin fuskar ta. "Nani, tell me please, me zan yi? Wannan wace irin rashin lafiya ne, Nani? Just yesterday he was fine, yau kuma ya tashi da rashin lafiya." Ta goge hawayenta. "Inna lillahi." Nani ta rungumo ta tana ba ta haƙuri. "Addu'a kawai za mu sasa, insha Allah zai samu sauƙi." Kafin a ce mai rashin lafiyan Alhaji Su ya zagaye ko ina. Alhaji Lawan Naji ya gode wa Allah. "Now is the right time to make my move." Ya ɗau wayar sai kira Alhaji Ismail sau gaisa, yake gaya masa ai shi yanzu ma za shi gidan ya je ya duba ɗan uwansa. Alhaji Lawan ya ce, "Ni ma zan je, amma sai an jima. Dama in tuna maka ne game da zancen da na maka ranar. Now is the right time to make our move." Alhaji Ismail ya daka masa tsawa, "Dakata, ina nan akan bakata. Allah shirye ka, amma ni kam dai ba zan taɓa cin amanan ɗan uwana ba." Ya katse wayar yana mamakin wannan ɗan uwan nasa. Alhaji Lawan ya buga hannunsa kan tebur. "I will do whatever to take in karkato da 'yar kwakwalwarka ka amince da wannan shawara ta." Na yin ɗauko wayar sai kira wani mutum da gani irin malaman nan ne wanda ake kira da boka. "Hello malam, magani nake so ka bani." Karar wata irin mahaukaciyar dariya na jiyo, sannan ya ce, "Lawan, wani irin magani?" Alhaji Lawan ya masa bayanin komai. At least malamin ya ce, "To ai wannan aiki ne mai sauƙi, kana sa masa maganin nan a cikin ruwa sau uku ya sha, shi kenan, kai za kana commanding nasa." Alhaji Lawan ya ce, To, na gode." Malamin ya ce, "Ba godiya ba tukun, kuɗi na zaka bani, 100,000." Alhaji Lawan ya ce, "Ba matsala, so zan shigo anjima." Ya katse wayar, murmushin mugunta yake sakarwa shi kaɗai a cikin ɗakin. A round 14 Daddy ya tashi, Momi ta yi assisting nasa ya sallan azahar da la'asar duka, sannan ya ci abinci. Hidaya ya fara tambaya. Momi ta ce tana bacci. Ƙaran doorbell suka jiyo, Nani ta je ta buɗe, Alhaji Ismail da familin sa ne. Momi ta yi welcoming nasu, duk suka gaishe da Daddy da jiki. Dan Muha yake tambayar Momi, "Ina Hidaya?" Momi ta ce tana bacci. Haka har suka tafi Hidaya bata tashi ba. Can to 6 ta tashi, ta yi brushing, ta yi sallan azahar da la'asar. Itan da ba ta son yin sallah, amma yau har da biyan bashi ta yi wa Daddyn ta addu'a sosai, sannan ta sauka ƙasa ta ci abinci ta wuce ɗakin su. Daddy da gudu ta ƙara sagunsa ta yi hugging nasa, ya shafa kanta. "My princess." Ta dago kanta ta ce, "Daddy, lafiyar ka kalau ko?" Daddy ya mata murmushi, "I am fine, my baby." Ita ma ta masa murmushin. "Ai yau antinmu ta ce in gaishe mata ku. Next week open day za ku zo min, both of you, ko Daddy?" Daddy ya ce, "Sure, my princess, ni da Momi za mu je miki." Haka suka yi ta hira. Momi ta ga Hidaya is not ready to keep quiet. Da wayo ta kora ta ɗakin ta. Karan doorbell suka jiyo, Hidaya ta karasa ta buɗe, Alhaji Lawan ne shi ma da familinsa. Ta koma ɗaki ta kira Momi. Momi ta masa sannu da zuwa, ta shiga da su ɗaki. Da yake Daddy ya kwanta, suka gaishe sa da jiki akan ɗan taɓa hira. Alhaji Lawan ya ce za su tafi, amma gobe insha Allah zai dawo. Momi ta yi godiya ta yi masa rakiya. Tana dawowa ta shirya bacci. Can around 12 na dare Momi ta farka ta fito falon, sai zuba kuka take yi, hannu kawai ta ji a bayanta. A rikice ta juya ta ga Hidaya. "Momi, me yasa kike kuka?" Momi ta share hawayenta, "Ba kuka nake yi ba, my princess. Abu ne ya shiga min ido." Hidaya ta yi hugging Momi. Alhaji Lawan na tsaye a falon gidansa, sai Safa da Marwa yake yi, tunanin ya zai yi gaining trust na Alhaji Su yake. Can wata dabara ta zo mishi, ya tafa hannu tare da faɗin, "Allah kai mu gobe ni Mimi na ce ko me wannan mungun mutumin ke shirin Oho. Yau da safe na ne ta shirya Hidaya school da ƙyar don har kuka take. Ita ba za ta school ba yau, za ta zauna da dadinta a gida sanda Daddy ya sa baki sannan ta yarda a kai ta. Tare suka isa da su dan Moha. Da sauri ya karasa ya same ta, ta gaishe shi, ke tambayar ta ya jikin Daddy. Ta kasa cewa komai. Class na sai Hidaya suka wuce. Sanda aka yi ringing bell na ƙarfe 8 sannan ya wuce class nasa. A round 9:30 su Momi suka shirya zuwa asibiti, inda suka haɗu da Dr. Ahmad suka gaisa, sannan ya fara aikin test ɗin da ya kamata ya yi. Within an hour ya gama ya miƙa wa Momi. Hannunta na kirma ta amsa, ta buɗe ta ga positive. A take idanuwanta suka ciko da hawaye, amma ta yi ƙoƙarin haɗiye kukanta don ta san duk tashin hankalin da take ciki bai kai wanda Daddy ke ciki ba. Daddy ya ce, "Positive ko?" Momi ta kiɗa masa kai, ta riƙo hannunsa tare da faɗa masa, "We are in this together." Dr. Ahmed ya gyara murya ce, "Insha Allah kar ku damu, ciwon bai ci cikinsa ba, yana first stage ne, so there is possibility he can survive it. Zan muku recommending settling Grace Hospital da ke Washington. Allah ba da lafiya." Momi ta ce, "Amin, mun gode, sai an jima." Da ƙyar Daddy ya miƙe suka fice, direba ya dawo da su gida. Daddy na zaune a falon, Momi na gefen tana waya da PN Daddy kan ya zo ya karɓi passport nasu ya musu booking flight. Ya amsa da, "Yes ma'am, lafiya." Mami ta ce, "In ka zo za ka sani." Ta katsa wayar. Doorbell aka danna, Nani ta je ta buɗe. Alhaji Lawan ne ya karaso, suka gaggaisa. Yake gaya wa Daddy kan jiya wani abokinsa na son siyan mota Tundra, so ya kai sa gun motar sani na Daddy and ya ba su account number Daddy ma, sauran su jira alert kawai. Momi ta yi godiya sosai, ta haka ma Daddy. Bayan like 15 minutes alert zai shigo wayan Daddy. Momi ta duba ta ga har abokin nasa ya turo kuɗin 9 miliyan. Daddy ya ce, "A gaskiya samun friend kamar ka a zamanin irin tamu da ta yanzu da wahala. You are proving ourselves that zaka iya kula min da business ko da bayan raina. And for that na gode." Alhaji Lawan na washe baki ya ce, "A ba komai." Cin a zuciya ko cewa yake, "Keep on trusting me, zan ɗau asarar da ya fi 9 miliyan dan arzikinka ya zamo nawa. Ba wani aboki na da ya siya motar ka, ni na siya." Momi ce ta yi breaking mai tunani. "Bari na ne ta kawo maka abinci mana." Ya ce, "A I'm full." Daddy ya ce, "In dai zaka iya min wannan abu, dan uwa." Alhaji Lawan ya ce, "Me fa, Alhaji?" "Zan ma komai, musamman a condition da kake ciki ma yanzu." Daddy ya ce, "Akwai wani meeting da za a yi ne dama a Abuja. Colors Industry za su sai da 3% na shares nasu." Ya tsaya yin tari sannan ya ci gaba, "Na so zuwa, amma a gaskiya hakan ba mai yiwuwa ba ne. Dan nan da 4-5 days za ni Washington a duba ni a can." Alhaji Lawan ya ce, "Ayya, Allah ya ba da lafiya Alhaji. Insha Allah I will try my best. Zan maka komi, mu dai Allah baka lafiya." Alhaji S ya ce, "To na gode, Allah ya biya ka. Meeting din will be held in 3 days time. So prepare please." Alhaji Lawan ya ce, "Ba matsala Alhaji, anything for you. I'm very grateful da ka bani wannan dama and insha Allah ba zan baka kunya ba." Alhaji Su ya ce, "Ba komai, ni ne da godiya." Hira kaɗan suka taɓa, Alhaji Lawan ya ce za ya tafi. Mami ta raka Hassan nan ta dawo ciki. "Gaskiya wannan abokin ka na da kirki sosai Habibi, Allah kawo dalili ka masa wata alherin kai ma." Daddy ya ce, "Amin." Karan doorbell again suka juna ne ta buɗe. PN Daddy ne ya gaishe su cikin girmamawa, ya kuma tambayi ya jikin Daddy. Momi ta amsa masa da sauƙi, ta kuma masa bayanin komai a ciki har da dalilin su na zuwa Washington din. Shi dai addu'a kawai ya ta yi, Allah ba ma Daddy lafiya. Fitan Alhaji Lawan ya zarce gidan Alhaji Ismail, ya wuce gadin ya tura mai gadi da ya ma Alhaji magana. Kafin Alhaji Ismail ya fito, Alhaji Lawan ya barbaɗa maganin da malamin sai ya ba su a cikin wata jug ɗaya, ga ruwa a cikin. Bayan 7 minutes Alhaji Ismail ya karaso da fuskarsa a ɗaure, ya zauna. Alhaji Lawan ya gaishe sai ya amsa tare da cewa, "Alhaji Lawan, in har ka san maganan banzan da kake min for the past days ka zo yi, don Allah ka yi haƙuri ka tafi, don ba za ka taɓa samun haɗin kai a gurina ba." Alhaji Lawan ya yi murmushi sannan ya ce, "Ko kaɗan ɗan uwa, Allah ya ganar da ni nima. Insha Allah ba ruwana da arzikin Alhaji Su. Yanzu ma daga gidansa nake, na nema gafararsa kuma ya yafe min, har ya ce ma zan yi representing nasa a wani meeting da za a yi a Abuja nan da kwana 3." Alhaji Ismail ya ce, "Dakata, kar ku raina min wayo mana." Alhaji Lawan ya ce, "Wallahi ba karya ba, ai ba zan rantse akan karya ba. In kuma baka yarda ba, gashi kira saka ji. I know it will be difficult for you to believe me, but either ka yarda ko baka yarda ba, na gano gaskiya. Ni ma yanzu arziki nufin Allah ne, kamar yadda ka faɗi min a baya. Daman sharrin shedan ne, ba komai ba." Ya zuba masu ruwan da ke cikin jug ɗin a cikin glass cup da ke gaban sai miƙa Alhaji Ismail sannan ya ce, "Toast."
Alhaji Ismail kallonsa kawai yake, amma bai yarda da shi ba. Suka dan buga gilas na ruwa, sannan suka dan yi sipping kaɗan. Alhaji Lawan kan bai sha ba, da yake ya san me yasa a cikin. Alhaji Ismail ya ce, "In har abin da ka faɗa min gaskiya ne, to na gode wa Allah da ya amsa da ta sa ka gano gaskiya. Allah ya ba mu sa'an cin nasara akan shi dan." Alhaji Lawan ya ce, "Amin." A zuciyarsa ko dariyar mugunta kawai yake yi. Hidaya na dawowa daga makaranta ta wuce ɗakin Daddy, ya mata sannu da zuwa, ta ba sa peck a goshi. Sannan ta tambaye sa, "Daddy, ya jiki?" Ya amsa, "Da sauƙi, my princess. Our prayers keep me moving. Na gode ko." Ta yi masa murmushi, sannan ta yi hugging Mommy ta wuce ɗakin ta. Tana fita Mommy ta fashe da kuka. Daddy ya ce, "Me kuma na kuka, my dear? Kukan ki na sake kashe min gwiwa. Kin ce we are in this together, but it's like our giving up already." Mommy ta ce, "Ko kaɗan Habibi, wallahi Hidaya kawai ke ban tausayi. Za mu tafiya in 4-5 days time. And the open day nasu Monday, ka san ba zai yi mu je ba. And Hidaya will never understand ko da shirma. Ban san ta ya zan fara faɗa mata ba." Ta kuma fashewa da kuka. Daddy ya ce, "Come here." Ta tashi ta ƙara shogunsa. Ya yi hugging nata tare da cewa, "Everything will be fine insha Allah." So mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.